وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، من تمسك بدينه واجتهد في مرضاته نال سعادة الدنيا وشرف المنازل في الآخرة. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه الذين تأدبوا بآداب الدين ووقفوا عند حدوده، فخضعت لهم رقاب الجبابرة وكانوا هم السادة الفائزين المنصورين. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله تعالى، وأحسن الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله جميعا وأجارنا من النار. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya nuna mana wannan rana a kuma daidai irin wannan lokaci da muke tare da manya-manyan baƙinmu da suka ziyarce mu daga ƙasa Najeriya, musamman don munasaba da ɗaya daga cikin ƙannenmu ya samu, shine Alhaji Habibu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa albarka cikin wannan aure. Kamar yadda kowa ya ji a sanarwa kuma kowa ya sani cewa an yi alkawarin da izinin Allah manya-manyan jagororinmu za su zo daga ƙasa Najeriya, kuma alhamdulillahi Allah ya kawo su lafiya, an gabatar da wannan aure lafiya, kuma gashi muhabara za ta fara daga wannan lokaci har zuwa lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki zai ƙaddara komawarsu. Yadda suka zo mana nan lafiya, muna roƙon Allah ya maida su gida lafiya. Daga ciki kuna ganin manya-manyan malamanmu waɗanda mafi yawanci waɗannan fuskoki masu haske. Na farko akwai uban tafiya wanda yake babanmu ma kaka ma, musamman a cikin da'awa ta sunna a ƙasa Najeriya da ma wajen Najeriya, a Doktor a Sheikh Ibrahim Jalo Jalingo, wanda duk mai jin wa'azin Kabiru Gombe zai yawaita jin wannan suna ana nanata shi, bal ma yakan ambata ya ce mai gidan shi. To gashi nan yau Allah ya kawo mana shi cikin wannan gari kyauta. Muna maka barka da zuwa a doktor. Sannan a gefen malam za ku gani akwai ɗaya daga cikin matasa waɗanda mafi yawanci su ma shi ma ana kallon shi a cikin Sunna TV, a Sheikh Abubakar Abdulsalam, wanda aka fi sani da Baban Gwale, wanda shi zan gabatar, zai zo ya gabatar mana da dukkan sauran waɗanda suke cikin tawaga tare da malam. Da fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya musu jagoranci cikin abin da za su faɗa mana, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar da mu akan sunna da sauran alarammomi da muke tare da su, duk za a ji da izinin Allah. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الحمد لله، وصلى الله وسلم على رسول الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau Alhamis, daren Juma'a, 17 ga watan Rabi'u Athani, 1447 Hijiriya, kuma yau 9 ga watan 10, Oktoba, Tishrinul Awwal, shekara ta 2025 Hijiriya. Kamar yadda aka bayyana, mun haɗu a wannan gari na Galmi wanda ke ƙarƙashin gundumar, a sunan gundumar Malbaza, jihar Tawa, a jamhuriyar Nijar, Bisa wannan munasaba ta ɗaurin aure na ɗan uwa Alhaji Habib da matarsa Nana Fatima, wanda aka ɗaura shi kenan a ɗazu. To Allah ya ƙaddari mun zo ziyara ta zumunci da kuma faɗakarwa ƙarƙashin jagorancin shugabanmu Fadilatu Sheikh Dr. Ibrahim bin Muhammad Jalo Jalingo, wanda bisifatihi shine shugaban majalisar malamai ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta tarayyar Najeriya, kuma babban darakta har yanzu na masallatai na Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na tarayyar Najeriya, kuma shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna reshen jihar Taraba a arewa maso gabashin Najeriya, ɗaya daga cikin manya-manyan malamai na wannan nahiya ta Afirka, wanda ya digirinsa na ɗaya da na biyu da na uku duka akan shari'ar musulunci da kuma ƙwarewa ta musamman akan fiƙihu a jami'ar musulunci ta Madina. Muna masa addu'a Allah maɗaukakin sarki ya ƙara masa ikhlasi, Allah ya ƙara masa faɗin ƙirji, Allah ya biya masa buƙatunsa, Allah ya sa ya cika da imani. To kamar yadda aka sani, a malam shi ya jagoranci wannan tawaga. Ni da nake magana sunana Abubakar Abdulsalam Muhammad Gwale daga birnin Kano, kuma ni ne darakta na horaswa da kuma manya-manyan tarurruka na Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna tarayyar Najeriya, kuma mataimakin ko in ce muƙaddashin sakatare na ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta jihar Kano. A tare da mu akwai malamai da yawa wanda zan faɗi kaɗan daga cikinsu. Akwai Alaramma Fadilatu Sheikh Uthman Abubakar Birnin Kebbi, wanda yake ashharu min narin ala alam, sananne ne ƙwarai da gaske, yana majalisar koli ta alarammomi na Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna a tarayyar Najeriya, kuma tsohon alƙali a majalisar koli ta alƙalai ta musabaka da ake gabatarwa ta ƙasa ƙarƙashin Jami'ar Usmanu ɗan Fodiyo a tarayyar Najeriya. A tare da mu har yanzu akwai Alaramma Usman, a Alaramma Yusuf Datti daga jihar Plateau a garin Jos. Sannan na to yawa afuwan garin Barkin Ladi, na yi kuskure, ashe a garin Barkin Ladi ne kusa da Jos. Bayan nan kuma muna da tawagar malamai har yanzu da 'yan agaji da kuma 'yan jarida social media, wanda dukkan mu muna muku sallama da gaisuwa irin ta addinin musulunci, ko muna addu'a wannan aure Allah ya sanya masa albarka. To ba zan yi ƙasa a biyo ba, zan gayyaci shi ubanmu kuma jagoran mu Fadilatu Sheikh Dr. Al'allama Ibrahim Jalo Jalingo domin ya zo ya jiyar da kunnuwan mu. To shi kenan, kafin na gabatar da malam ya ba da umarni, kuma wajibi ne in amsa umarnin malam. Ya ce ni ya kamata na fara faɗakarwa, kafin nan kuma daga bisani sai malam ya zo ya gabatar da tasa faɗakarwa. To bari tsarin da ake bi, na yi amai na lashe kuma da kaina, bari gayyaci shi Alaramma Yusuf Datti Barkin Ladi domin ya zo mu yi karatun tare da shi a taƙaice insha Allah tabaraka wa ta'ala. Zan ba shi dama ko aya biyu ya karanta, sai kuma mu ɗora.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم، إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. ومن الناس من يجادل بالله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد. كتب عليه أنه من تولاه فأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير.
Alhamdulillah, Allah ya ja mana aya ƙunshi ayoyi a cikin suratul Hajj, wadda ita ce sura ta 21 ko ta 22 afwan a cikin surar Alƙur'ani mai girma da yake da surori 114. Wanda a cikin da Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala yake ƙara jaddada sharuɗoɗi na wannan addini, amma kuma sai ya buɗe ta da abin da ya fi komai muhimmanci, shi ne da kuma aƙida. Wanda Allah Maɗaukakin sarki ya kira zuwa ga mutanen duniya baki ɗaya a kan su kiyaye shi. Ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ittaqu rabbakum, ku kiyaye Ubangiji. Kiyaye Ubangiji kuma tana faruwa ne ta hanyar cin tsoronsa. Saboda Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala da kansa ya tsawatar a kan kankin kansa. Kamar da Allah Subhanahu wa Ta'ala yake cewa
ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد.
Allah ya ce wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu, Allah yana yi kashi, yana cika tsoro a kan kankin kansa. Saboda Allah madaukakin sarki yana da sifa ta fushi da duk wanda ya taɓa shi ya keta dokokinsa. Kuma Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala yana da sifa ta azabtarwa da duk wanda ya gamu da shi kuma bai tuba akan abin da yake aikatawa na saba masa ba. Kuma Allah madaukakin sarki yana da nau'o'i na ban kashi da yake ba wa mutum kashi lokacin da ya koma zuwa gare shi bai sulhu da shi ba. Allah madaukakin sarki ya ce inna ladaina anka inna ladaina anka
إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما. يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا.
Allah madaukakin sarki ce inna ladaina, hakika a wajen ku lokacin da kuka dawo kuka koma zuwa gare mu, an kala, wato akwai nau'uka na ban kashi ta hanyar azabtarwa a salon iri daban-daban, wajen himmar, sannan kuma akwai wuta. An faɗi ɗaya daga cikin ƙofofin wuta, ana nufin wuta ce iri daban-daban, inda akwai jahannam, akwai lava, akwai hutama, akwai as-sa'ir, akwai saqar, akwai jahim, akwai hawiya. Wannan su ne ƙofofin wuta guda bakwai. Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya faɗa a kan cewa wuta tana da ƙofofi guda bakwai. To akwai wuta jahim tare da ‘yan uwanta suna nan a wuri. Wa ta'aman za ghussati, sannan idan mutum ya shiga wuta, kamar yadda aka sani da gaskiyar larura ta rayuwa, dole akwai cin abinci.
Sai ake suranta wa mutum ɗan san cewa a wuta ba wai kawai zama ne a salo na azaba ɗaya ba. Abin da ake jin daɗin sa a duniya zai juya ya koma azaba a lahira ga wanda Allah ya sa shi a wuta. Sai Allah ya ce to a ta'amun, kuma akwai abinci za mu saki wanda yake mai makare mutum a makogwaro. Sai ya sa shi ya tafi lafiya da ya yi makogwaro, sai ya makare mutum a wajen. Wa azabar alima, da kuma azaba mai raɗaɗi, shi ne sai a kora wa wannan abincin ruwa na mugunya, wanda shi kuma tun daga dosowarsa fuska yake ƙara fuskar mutum da baki ɗaya. Wanda Allah Maɗaukakin sarki yi wa wannan ruwan irin kirari, mugun kirari, ya ce bisa shara tur da shi a matsayin sa sha. Sannan ya shi wujuh, yana kowane fuska ko yana tura fuskar wanda yake tashi. Wanda ya ce ba za a yi wannan a wurin wa azabar alim. Wannan shi zai faru ne bayan alƙiyama ta tashi. Ita kuma za ta tashi ne daga cikin alamunta daga lokacin da za ka ga ƙasa wannan ta duniya tana motsawa irin motsi na girgiza. A lokacin da za ka ga duwatsu suna ta juyawa dama da hagu, a cewa kuma za su tashi sama. A lokacin za ka ga duwatsun sun zama kamar yashi ne wanda aka fere shi, aka fere shi ko aka watsa shi sama ya tarwatse. Kai a zaton ka cewa ba sa motsi, amma a ranar Allah zai gwada maka. Wannan dalilin ya sa Ubangiji subhanahu wa ta'ala bayan ya ce a ji tsoronsa a nan, kuma ya ce a ji tsoron wannan ranar. Kamar da Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna wancan yau.
واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a ji tsoron ita ma wutar, wata kuma
واتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين.
واتقوا النار التي أعدت للكافرين. Sannan واتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. Dukkan su ɗaya cikin suratul Baqara da suratul Baqara, واتقوا النار التي أعدت للكافرين, ɗaya ta Ali Imran. Dan haka Allah ya ce duka a ji tsoronsa, ya ce a ji tsoron wuta, sannan kuma ya ce a ji tsoron ranar alkiyama. Ya sa ce ya yi wannan su taɓo rabbi. Shi ne ce ku ji kiyayar Ubangiji shi ne ta hanyar yin tsoronsa. Ka sanya wani abu da zai raba ka da faɗawa cikin azaba. Wani abu ya zama shi ne kariya, shi ne zama sanadin da zai sa ba za ka faɗa cikin azaba. Shi ne a Malam Ibn Habib, Allah ya kare da a gare shi, yake cewa abin da ake nufi da jin tsoron Allah da ake so ka yi, da Allah ya yi wa mutanen duniya gaba ɗaya su yi nan, shi ne zan duk abin da Allah ya ce a yi masa da'a. Amma ba ko za ka tsara yadda za ka yi masa da'a da kanka ba. Tsayawa za ka yi tukunan ka bin dokarsa da umarninsa wajen yi masa da'a, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hatta san Allah da kiyayar Allah da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kanka ba. Domin kuna da gari, kuna da al'ada, kuna da yare, kuna da lokaci. Ba yarenka da garinka da al'adarka da lokacinka ne za ka auna manzon Allah ko shari'a da su ba. Ka ce to a haka kake ganin ya kamata, dan haka haka za ka yi wa Allah da manzon sa. A'a, ala nurin min Allah, dole sai ka jira mai Allah ya ce. Shi addini ba a yin sa san rai da ganin ya kamata, sai abin da mai addini ya ce maka kai. Kuma wannan ya shafi manyan abubuwa da ƙananan abubuwa, wanda duk ya ji cewa yana marmarin ya bi Allah da wani abu da shi ya ƙara abin da kansa, ya faɗa cikin garari kuma ya faɗa cikin tarko na Iblis, wanda daga shirka sai wannan tarkon.
Shi ne tarkon bid'a kenan, wanda al-Imam Shafi'i, Allah ya san da rahama, yake cewa abin da ake nufi da bid'a shine ka ce za ka kura alaka wajen bautawa Allah da wani abu wanda Allah bai ce a yi ba, Allah bai ce a yi ba, wanda ya yi kama da shari'a. Kai burin ka kawai shi ne ka kura alaka, ka kai matuƙa wajen nuna soyayya ga Allah ko nuna soyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi ko bautar Allah ko tsoron Allah. Kamar yadda aka samu a wancan lokacin, an yi mabiya addinin Kiristoci, mabiya addinin Kirista da suke ƙara wa kansu wasu ayyuka na wahala wai dan su burge Ubangiji subhanahu wa ta'ala. To suka ƙaga wa kansu, sai suka kasa kiyaye abin da suka ƙaga wa kan nasu, saboda kai da ka auna da hankalinka ba za ka iya kiyaye abu ba, don ba haka Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara ba. Kamar yadda Imam Tabarani ya rubuta a cikin Al-Mu'jam Kabir daga Ja'far ibn Hanzala, Allah ya kare da a gare shi, sun cewa Allah ya wajabta wa al'ummar da ta gabace ku cikin Nasara su yi azumi 30 a shekara. To sai wani sarkin su ya yi bakance a kan cewa idan Allah ya ba shi abin da yake so, zai ƙara wa mutane azumi 10. A tunaninsa in ya ƙara azumi 10 ya zama da Ubangiji. Sai Allah ya jarraba shi ta hanyar da masu buƙata, sai suka ƙara azumi 10, sai ya ba. To sai wani zamani ya shuɗe, ana azumi 40 da ƙyar, yau da an ƙara bid'a guda 10, wanda in ka ƙara ɗin ba burge Ubangiji za ta wani da ba shi ce a yi ba. Sai wani ma ya sake zuwa sarki, sai ya ci nama, sai ya rashin lafiya. Shi ba sai ba kace sai Allah ya warkar da shi, shi kuma zai ƙara takwas. Shi kuma sai ya ƙara takwas, sai ya zama 48. To sai wani sarki ya zo bayan shuɗewar zamani, sai ya ce, to me zai hana a cika biyun mana su zama 50? To sai azumi ya gagara, ya ka ce to a ɗauke azumin daga watannin bazara, watannin zafi, a kuma da su watannin sanyi. Sai aka canza Allah aiki saboda an kare abin da Allah bai ce a yi. To daga nan shi ma sai azumi ya gagara, suka ce to mu yi azumi kawai, mu kame da barin abin da yake da maiko da kuma shan nono, amma duk abin da ba nono mutum zai iya ci. Yasa Allah ya da sai ta yi ya yi da kuna amanu kutiba alaikum siyam.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Mu sai Allah ya kira mu da imani, saboda cikin lawazin da imani da wasu abubuwan da ke kan dole sai ka yi su, wato shi ne tsayawa akan abin da aka yi da ya yi da amanu kutiba alaikum siyam, an wajabta muku azumi, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kamar yadda aka rubuta wa wancan da suka gabace ku. Shi sa wannan ruwaya ta cikin alƙalin da Tabarani ta yi fiha ba fi sanadiha ba, amma dai malamai suna kan ta su biya akan cewa nasarar da ke la'allakum tattaquna, saboda su wa'yancan sun yi bid'a, ita kuma bid'a ba ta kawa a cikin ta, ko kuma in kun yi azumi za ku samu takawa. Ma'ana la'allakum tattaquna al-akhlaq ar-radi'a fatahfazuna abdanakum wa sihhatakum min at-ta'ab wal marad wal ufunat, la'allakum tattaquna al-akhlaq ar-radila fatakununa salihin tayyibin multazimin, la'allakum tattaquna Allah jalla wa ala وتحصل الوصف الذي أمر الله به الأولين والآخرين. Kaga kenan jin tsoron Allah tsayawa akan abin da Allah ya fi kai, amma ala nurin min Allah, kuma sai ya zama kana neman Allah ya baka aljanna. Tarju thawab Allah, kana neman aljanna da sakamako mai kyau na Ubangiji. Domin wanda ya ce zai bauta wa Allah saboda tsabagen soyayya kawai, baya buƙatar sakamako, to ya zama zindiki, kamar yadda Abu Ali Abu Zabari, Allah ya kansa rahama, wanda ya ce man abada Allah bil hubbi faqat wa huwa zindiqun, wanda daga nan ne kuma sai ya shiga hauka na shauki. Domin idan ka saki zuciyarka baka sa mata aiki ba na alkhawfu da arraja'u, tabbata iya mutlaqin mahabbati wa shauq, to za ka haukace. Qalu yurika man tahwa Fa qultu lahu al-ishqu a'zamu mimma fil majalis, al-ishqu la yatruku dara sahibihi wa innama yusra'u al-majnun fi in ji Majnun Laila, saboda rashin tsara soyayya akan abin da akan gwadaban da ya dace. Ala ayyuha al-nuwam wa yukum wa sa'ilukum hal yakunu rajul al-hukm? Fa qalu na'am hatta yahudda imamahu wa yatrukuhu hayrana laysa lahu lubb. Dan haka wanda ya zama ko soyayya kake idan ba ka yi ta akan tsari da ake so, sai ka zama mahaukaci. Dan haka shi yasa aka kashe zindiƙai da yawa wai da sunan soyayyar Allah. Yasa har yanzu in jahilci wa mutum yawa, sai ka ga da sunan san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin abin da cin zarafi ne ma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma ya riƙa yi da sai da wani da sai ya saka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da abin da yake kuma shi sai ya ɗauko shi a zatansa wai girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Takawa dole sai da tsayawa akan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni da barin abin da ya hana, bin Annabi sallallahu alaihi wasallam da fifita shi akan biyayyar kowa, da fifita soyayyarsa akan soyayyar kowa, da girmama shi da mutunta shi, da tsayawa akan sunna, domin ita ce musulunci. Al-Imam al-Auza'i, Allah ya tsara rama, ya yi bacci sai ya farki, a cikin mafarki sai ya ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce, kai ne kake ta ƙoƙarin yaɗa sunnar Annabi na sallallahu alaihi wasallam? Sai ya kawai ka yawo, na san na samu wannan damar ne saboda kana da yawo. Sai ce, to tamanna, roƙi abin da kake so. Sai ce, Allahumma arisni ala islam, Allah ka kashe ni akan musulunci. A mafarkin sai aka ce masa qul wa ala sunna, da kafin su kuma Allah ya kashe ka akan sunna, domin ka wuce a musulunci ma tukunna, in ba sunnar ba za a san sallama suke yi ba, zai lafiya da wutar ka shiga aljanna. Insha Allah ya wayar nasu ta uwar ku kiyaye Allah, ku kiyaye ranar alƙiyama, ku kiyaye wuta. Kuma alƙiyama nan Allah ba zai zalunci ku sai ya nuna muku alamunta. Daga cikin alamunta na ƙarshe akwai girgizar ƙasa da za a yi, wacce za ta faru ne a ranar tashin alƙiyama ko kuma a ta san da yin tashin alƙiyama. Shi ne zalzala. Idan zulzilat al-ardu zilzalaha, za a girgiza ƙasar gaba ɗaya. Wannan duniyar da muke rayuwa a cikin, Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai sa mala'iku su girgiza ta, ta girgizo a lokacin duk abin da yake cikin ta sai ta faɗi. Ya ce wani abu ne babba. Rana ce da dukkan ku za ku ganta. Babban tashin garin ku za ku abin al'ajabi. Daga cikin abubuwan al'ajabi shi ne wani abu yana sama za ka ga ya dawo ƙasa, wani kuma yana ƙasa zai tashi sama. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce khafidatu rafi'atu, za ta sauko daga sama ta ɗau na sama ta yi ƙasa da shi. Wasu malaman suka ce abin da ake nufi shi ne taurari da rana da suke sama, saman za ta tsage taurarin su zo gaba ɗayan su, kaga na sama sun zamo ƙasa kenan ko? Rafi'a duwatsu kuma tasiruha jamidatan, kai a tunanin ka ba sa motsi, amma sai su sama. Wasu kuma suka ce abin da ake nufi akwai mutanen da a idon ku a duniya kuna zaton suna da kima a wajen Ubangiji, amma a ranar wannan ranar za ta kaskantar da su da nuna ba kowa ba ne. Wayansu kuma kuna ganin su kamar miskinai ne, ba su da komai, amma a ranar saboda kusancin su zuwa ga Ubangiji sai da ranar ta yi sama. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin Waqi'a. Yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma. A ranar za ka ga mace da ɗanta tana shayar da shi. Wannan za ka ce murdi'a wacce a yanzu ɗan gashi ya kama mama yana sha, amma ba ka murdi'a ba zai shayarwa gida ba ta mutum. Amma take za ta kinke ɗan ta wurgar da shi. Tadhhalu wuri shi ne ta manta ma tana da ɗa, za ta tashi ta bar shi. Saboda bala'in tashin hankali. A lokacin duk macen da take akwai juna biyu a tare da ita za ta yi barinsa.
Arba'u da juz ɗin gaba ɗaya za ta yi barinsa. A lokacin za a ga mutane saboda tsabagen bala'i suna ta, wato suna ta layi, kuma ba wai maye suke ba, layi ne na shan wahala saboda azabar Allah ne tsanani. Yan uwa, ita wannan rana ta alkiyama, mu sani cewa duka kasuwar duniyar nan da ake ci, ana son ka samu riba ne idan wannan ranar ta tsaya. Domin Allah madaukakin sarki ya goya ta da wasu abubuwa a bayanta, kuma ya goya wasu abubuwa a gabanta. Duk wanda zai kai wannan ranar sai ya mutu, wanda kuma sai ya ɗanɗana wahalar mutuwa. Akwai abubuwa da yawa da suke ƙara wa mutum wahalar mutuwa. Daga ciki akwai kangarewa Allah da kin binsa, kangarewa Annabi sallallahu alaihi wasallam da kin binsa, wanda duk ya rayu a kan shirka, wallahi ya zo mutuwa sai an bayyana shi. An samu mutane da yawa da suka ƙarar da rayuwarsu gaba ɗaya akan bid'a da shirka. Wani babban ƙasar mushriki wanda shirkarsa ta karaɗe duniya, wasu amma tsara masa suke suna jinjina masa. Amma ƙarshe ne mutuwa, annabi yake cewa: in kanat manzilati fil hubbi indakum ma qad ra'aytu faqad dayya'tu ayyami, umniyatu dhahirat nafsi biha zamanan wal yawma ahsibuha adghasu ahlami, huwa yawma ahsabuha, tunda ba qurashi ba, adghasu ahlami. Umar ibn Ali ibn Farid ya ce sai gashi yana da na san halin da ya kasance a rayuwarsa na cewa shi Allah ne, kowa ma Allah ne. Amma in ka makalkale wa Ubangiji, to ranar mutuwar ka tun kafin ka mutu ma sai bishara da ba. Al-Imam Ibn Abi Hatim, Allah ya tsara da rama, ya nakalto a cikin Tarjamatul Jarh wa Ta'dil, Ahmad ibn Ali ibn Thabit al-Baghdadi fi tarihi Madinat Salam, tarihin Baghdad, ya kawo a tarjamar Ubaidullah ibn Abdul Karim Ar-Razi, Abu Ubaidullah ibn Abdul Karim Ar-Razi, Allah ya tsara, Abu Zur'a, lokacin da ya yana cutar ajali, ya yi jinya, cikin ya yi nauyi, amma gaba ɗaya an ƙarar da rayuwar wajen bin suna da yaɗa suna. Sai Muhammad ibn Muslim ibn Wara da kuma Abu Hatim Muhammad ibn Idris Ar-Razi suka tafi su duba shi, suna ganin su suka fi da rai, suka ce ba wa Allah ne ba wa. To amma ahli sunna kullum burinsa wannan ranar ta alƙiyama ka tashi ba nauyi a kanka. Suka ce mu matsa mana mu dankana masa kalmar shahada da ke tare. Allah ya suka da ake idan ka masa hanyar da za ka haɗu da shi lafiya. To amma suna jin haihuwarsa da kwarjinsa, malamin ya za a yi kalmar shahada? Kai ga ya masa, kai ga ya masa. To duk sun kasa gaya mai, sun ce to mu je da barka, tunda ya saba da cikin sunna ne, kamar muna tattauna hadisin Mu'adh bin Jabal na maganar mutum ya cika da kalmar shahada. Ce to ba mu matsa kusa da shi. Sai shi Muhammad bin Muslim ya tambayi Abu Hatim, za ka tuna ba hadisin Mu'adh ba ni shi? Zai ce na same shi ta hanyar Muhammad ibn Bashar. قال حدثني محمد بن بشار قال حدثني عبد الحميد بن جعفر عن صالح. Sai gaba ɗaya ya kuma yi sai kan ya ƙarasa isnadi. Sai ce to dakata, ni kuma na sami shi wajen Abu Asim bin Nabi, shi kuma daga malamin da Muhammad bin Bashar, shi kuma daga Abdul Hamid ibn Ja'far, shi ma sai ya bakin sai kan yana cewa an Salih, sai kasa ƙarasa. Shi kuma Abu Zur'a yana jin su. To magana ce ta suna ake ne da an haka ne sai da kansa gaba a ɗaga shi. An daɗe ma ba a iya magana. Aka ɗaga shi ya numfasa, sai ce haddasani Abu Hatim bin Makhlad, sai ɗan huta. Sai ƙara haddasani bin da shi Muhammad bin Bashar, ya ɗan huta. Ya ce an Abdul Hamid bin Ja'far, ya huta. Ya ce an Salih ibn Abi Ali, ya huta. Ya ce an Kathir bin Murra, ya huta. Ya ce an Mu'adh bin Jabal qala wallahi ma kadhabani.
Annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, shi kuma ya ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, man kana akhira kalamihi la ilaha illallah, yana faɗa sai aka zara ne ƙarshen da kalar janna, wanda duk ya zama ƙarshen maganar sa la ilaha illallah zai shiga aljanna. Sai Allah ya cika masa da wannan kalmar shahada. Sai ba bambanci tsakanin wanda shi ɗaya kai da fata a kan bin suna Annabi sallallahu da aiwatar da ita, da karantar da ita, da ba ta kariya. Amma wanda ya shagalar da kansa da bin sarransa, da abin da aka tsara masa, da kaucewa tafarkin Annabi sallallahu da aiwatar da tunaninsa da hankalinsa, to babban abin da ake ce masa tsoro shi ne wannan ranar da zai ban kwana da duniya, wanda ita ce ta farko ta zuwa kiyama, yana tare da kai. Kana mutuwa kuma duk abin da zai ba za ka zama da shi a gaban mutuwa in ba ka mutu lafiya ba ya fi mutuwar lafiya. Kuma akwai kwanciyar kabari wanda tana tsayi. Yanzu duk waɗanda suka mutu har yanzu suna kabari, ba a tashe su ba tukuna daga kabari. Hadisi ya tabbata a cikin Sunan Tirmidhi da Abu Sa'id Al-Khudri, Allah ya kare da a gare shi. Yake cewa wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito daga wurin sallah min musalla. Kawai da nasa min asabi ya tasho, sai wasu suna dariya cikin sahabban sai irin an yi abin dariya da an kai da dariya. Laifin sha shi ne ka yi dariya har a hawa ka ƙyaƙyace. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, oh, da za ku tuna mutuwa kenan da take da kushe dukkan wani jin daɗi, da ta shagaltar da ku daga halin da na gan ku a ciki. Lau akthartum min dhikri hadhihi al-ladhat la shaghalakum amma. Ku yawaita tuna mutuwa, domin babu wata rana da za ta fito ta faɗi face sai kabari ya yi magana ya ce. Wannan dogon ziyadar sun Albani ta kamata ya duba, amma ma'anar hadisi sahih, ma'anar hadisi sahih, inda akwai shawahid a cikin hadisi. To kabari ne magana, yau ma ya yi, gobe ma zai yi. Ya ce ni ne ɗakin kunci, ni ne ɗakin duhu, ni ne ɗakin tsutsa, ni ne ɗakin macizai, zai jero irin abubuwa na ɗan da ke cikin. Sai ba za su sake da fa idza mata al-abdu mu'min, idan Allah ya sa bawa mu'min ya mutu, Allah ya sa musulmi ne, qala lahu al-qabru ahlan wa sahlan wa marhaba. Sai kabari ya ce lale lale marhaba, in kunta la ahabba man yamshi ala dhahri ilayya wa in wulituka al-yawm, a wajen sa kuma in wulituka al-yawm, dama kai na so a cikin waɗanda suke tafiya a bayana, kuma yau gashi daga ni sai kai, ko wa in wulituka al-yawm, gashi an kawo mu. Fasatara sabika, za ka ga yadda zama ba za su wani ba wa yuwassa'u lahu fi qabri madda basari, sai a faɗaɗa masa kabarin ya ga yadda. Sannan sai a yi masa rami tun daga nan har zuwa aljanna, sai ya zama wata ƙadama ce da cikin ƙadamomin aljanna. Amma kai ya mata Abdul fasik, a riwayar Tirmidhi, aw al-fajir aw al-munafiq, الفاسق الفاجر الكافر المنافق، والحديث أخرجه ابن حبان وهو مسلم فيما بعد. Idan bawa mai laifi ko fajiri ko munafiki ko fasiki ya mutu, sai kabari ya ce ba na lale da kai, ba na maraba da kai, dama kai na mutane a cikin masu tafiya a baya, yau ga shi an haɗa da kai, za ka ga abin da zan maka. Sai a dinga mare shi a cikin kabarin. Za su yi ba a tattar kai a Allah har sai a wazarsa, a wanzansa na damar da na hagu, san a waza ko kasusuwan ƙirji, sai sun haɗu ba shabbaka bai na asali, sai sun an bankara a wata tasa, wannan tashi ke cikin wannan, sai ba Allah ya haɗa ya sun sa. Wa yusallatu alaihi 70 sinina, sai kuma a sako masa manyan nesoshi irin da ya nesa ko manyan manyan macizai guda 70. Da a ce mutum ɗaya da ɗantuwa a duniya, lau nafasa lau anna tinina nafasa fil ard, to da duniya ta daina fitar da tsiro saboda bala'in guba Mugunyar guba da wannan maciji. Maza ya ce fatan hashi wa taldahu, sai su dinga harbinsa, suna wato suna harbinsa kuma suna yakushinsa har zuwa lokacin da za a yi hisabi. Sai maza Allah a ƙarshe, wanda wannan asalin sa ya fi sai Musulun hadisi Abi Hurairah yake cewa inna al-qabra mawdu'un min riyadil janna aw hufratun min hufarin nar. Kabari ko dai zama ƙadama ce ta aljanna, wurin shaƙatawa ne da wuraren shaƙatawa aljanna, ko da zama rami na wuta. To ɗan uwa, ƙeƙashewa da bushewar zuciya da biɗa da kin wa Allah biyayya da zalunci duka suna cikin abubuwan da suke assawa azabtar da mutum a cikin kabari. Amma bin Allah da bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gadar maka da kyakkyawan cikawa, kuma yana gadar maka da samun sa'ida da sanyi a cikin kabari. Kuma sannan a zuwa tashi alƙiyama, wannan yini ɗaya ne wanda ya kama da kwana wato kamar shekara 50,000. To kuma daga nan abubuwan da za su zo, a zo wajen auna ayyuka, shi ma wani bala'i ne mai zaman kansa, a zo wajen ba da littafi, shi ma wata jarabawa ce mai zaman kanta, a zo wajen kisasi. Duk abin da kai a ranar sai ka gan shi. Wala yuzlimu rabbuka ahada. Kisasi kamar yadda ta bisa Abu Hurairah inda Muslim, hatta yuqala min ash-shati jarha'i al shati kama. Akuya mara tunkiya ko akuya mara ƙaho da ta sha tunkuyi daga mai ƙaho, sai a ɗaukar mata fansa a wannan da tu'addar da hukuku. A ranar duk wanda ya zalunci sai an ciri zalunci an mayar wa da wanda aka zalunta. Shi yasa an baka warware da mutum ba a duniya, kai ƙoƙari ka warware. To kuma fa daga nan akwai ƙarshen kara da ƙarshe, shi ne sirati. Wa min ba'di farahu min al-'ardi ba'du siratan yusruhu ila an-nar man am fa kam min murshidin dal wa min dhi izzatin dal wa kam min 'alimin zalla wa qala al-aqlu qad. A wannan rana wannan duka, sannan da ƙarshe kuma ko wuce ko aljanna. Shi yasa Salman Farisi, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa kamar da yake cikin tarjama sa na wuta biyu wani sun kawo, yake cewa alhakani talatu wa afkani talatu. Akwai abubuwa guda uku su sa, abubuwa guda uku kuma su sa da dariya. Wayanda suke sa shi dariya yake cewa firaqul ahad, wayanda suke sa shi kuka yake firaqul ahibbati Muhammadan ko Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yau na waye ne wurin da Allah ya koma ga Allah, Abubakar ya koma ga Allah, Umar ya koma ga Allah, Usman ya koma ga Allah, Ali ya koma ga Allah, sai in ji mutum da in ya duka kuka gaba ɗaya duniyar da ta da wani. Na biyu ya ce wa haulul matla'i inda mu'ayyana malakil maut, da kuma irin halin da zan kasance, razana da firgici sanda mala'ikan mutuwa ya duba idan sana kalle shi. Da kuma ya ce wa wuqufi bayna yaday Allah, da tsayuwar da zan yi a gaban Allah wannan kiyama. Wala adri ayyukum bi ila jannatin am ila nar. Ban sani ba an gama mutuwa a cikin ko aljanna. Salman al-Farisi, wanda har ƙarshen rayuwarsa, kamar yadda Ahmad ya rawaito misalin sahihi da Shams daga Anas bin Malik, Allah ya kare da shi, ya yi duba Salman ya tarar da shi yana kuka. Sa'ad ne, Sa'ad bin Abi Waqqas ne ya duba shi, Anas ne ya rawaito labarin, ya ce falamma shab'a al-quwwat fi majlis Salman ba da Salman yabki. Gaba ɗaya sahabbai an cika a wurin, kawai sai Salman ya fara yana ta kuka. Sai Sa'ad ya matsa masa shi, ya ce masa, "Me yasa kake kuka? Alasta kunta qad sami'ta Rasulullah ba sai sahabuna alasta alasta?" Ya dinga jero masa mala'ikunsa. Sai ce, "Wallahi ma a fi wahidin min." Kakka ce wai ɗaya daga cikin abubuwa da ke sa kuka, wai ko dan ina son in ci gaba da zama a duniya ko kuma wai lahirar ce ba na so. Yace tsoro ɗaya nake a hanyar ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma urani illa qad ta'ati. Akwai alƙawari ɗaya da nake da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to shi ne nake kamar na wuce gona da iri.
Ma'ana duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi, ya yi, ya gyara ƙoƙarinsa, amma akwai abu ɗaya da yake tsoron kamar bai kyauta ba. Ne shi ya ce ayyuka ilaina an yakuna zadu ahadina ka zadu bai. Alƙawari muka yi da manzon sallallahu ko muka sa hannu akan cewa duk abin da za ka tara, to ka lura da shi kamar matafiyi ne, in zai tafiya yana da kaya sun kai kala 50 ko 100, sai ko kwana da wani sai ya biya wa da za su ishe shi. To kai ma a rayuwa ka dinga tara abin da zai ishe ka. To da ya mutu gaba ɗaya ya aka tattara dukiyarsa, addarahimun naqd, kuɗi duniya buga wuri, dirhami 20 aka samu, shi ne kuɗi duniya buga wuri. Sannan kuma da aka tattara kalmominsa gaba ɗaya, kuma da biyu tarakati sai aka su masu wuce dirhami 5. Gaba ɗaya ka tara da kuɗin da abin da ya bari ɗin gaba ɗaya bai ƙara sa dirhami 40 ba yau ne. Ƙarshen suna kenan, amma yana neman wannan kuma yan uwa da ba mu da aka ce ni kuma Allah ya sani hankali na da kai cewa zan yi wa'azi ba. Sai Allah ya sa Allah ya ɗauko wannan aya, kuma na gode Allah ya sarki ya sa aya ce ta Alƙur'ani muka yi ƙoƙarin yaye wani abu da cikin ma'anar su tare da haɗawa da hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama.